أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa masu sauraro, masu kallon wannan tasha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abinda zan yi magana a kai shine akan tsarin tattalin arziki bisa tsarin shari'ar Musulunci. Amma wannan saboda girman magana a kansa, zan takaita akan yadda tsarin bankin Musulunci yake da yadda aka shigo da shi cikin ƙasar Nigeria. A hakika mun sani cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko Manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi da addinin Musulunci domin ya shiryar da mutane, ya ba su wato koyarwa a cikin dukkan fannonin rayuwa. Babu wani abu wanda yake ba a bayyana shi ba a cikin Alkur'ani, kamar yadda Allah Ta'ala ya ce: wa nazzalna alaikal kitaba tibyanan likulli shay. Mun saukar da littafi gare ka domin ya yi bayani ga dukkan komai. To yana daga cikin abin da Alkur'ani ya kunsa, abin da shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta zo da shi, tsarin tattalin arziki. Wannan tsari ya wato fitar da musulmi daga cikin ƙangin a ci baya, ya ba su hanyoyi wanda yake suka samu ci gaba a cikin tarihin addinin Musulunci mai tsawo. Yanda amma tsarin yake a cikin wato duniyanmu ta yau, a cikin wannan zamani, tarihinsa yana komawa kusan ƙarni ɗaya ne. Tsarin bankin Musulunci abu ne wanda yake ya zo sabo domin musulmi su wato su aiwatar da rayuwarsu, su gudanar da tattalin arzikinsu, su gudanar da hanyar samun mu'amala da hada-hadar dukiya a bisa yadda tsarin shari'ar Musulunci ya dace, a bisa yadda ya dace da tsarin shari'ar Musulunci. Domin a farkon mun san cewa tsarin banki abu ne wanda yake ya zo a wato tsarin Turawa suka kawo shi. Tsarin banki na zamani ya yi sama da shekara wajen kusan 400 ana yin wannan tsari. To amma tsarin bankin Musulunci tarihinsa yana komawa ƙarshen ƙarnin da ya wuce, wato 1890 da wani abu. A lokacin da aka zo za a yi haƙar wato magudanar, wato hanyar da ke tsakanin wato hanyar Suez, domin a samu wato a samu sadarwa tsakanin wato Bahar Maliya da kuma tekun da take haɗe da ƙasashen Turai. Da aka zo za a yi wannan, za a haƙa wannan hanya wanda jiragen ruwa za su iya bi. An ba da wannan kwangila, wato waɗanda aka ba su alhakin a wannan ginin banki ne na zamani wanda ake cewa bankin Barclays. A lokacin da bankin Barclays suka zo suka kafa a wato a reshensu a ƙasar Misra, suka soma mu'amala ta yadda za su samu kuɗi domin a yi wannan gagarumin aiki. Malamai a lokacin nan sai suka ce ai wannan banki da yake mu'amala da wato bayar da kuɗin ruwa akan bashi da aka karɓa daga wajensa, ai wannan bashi ba wani abu ba ne illa riba wadda haninta ya zo a cikin Alkur'ani da sunnan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka suka yi ca akan cewa wannan kuɗin ruwa bai halatta ba. Kuma wannan kuɗin ruwa da bankuna suke bayarwa ko suke karɓa yayin da suka bayar da bashi shine ribar da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta ta a cikin Alkur'ani, domin ita ce wadda aka wato saukar da Alkur'ani a kanta, wadda ake yi tun lokacin jahiliya. Mutum ya bayar da bashi, ya ce idan lokacin biyan bashin mutum bai biya ba, ya ce to in ƙara maka mudda, sannan kuma in ƙara maka kuɗin da za ka biya ni.
Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da Alƙur'ani akan haramcinta. To da malamai suka yi wannan bayani, abin bai tsaya a nan Misira ba, sai ya kai har ga sauran ƙasashen musulmi, musamman ƙasashen Pakistan da India a wannan lokaci. Malamai suka soma bayani akan haramcin kuɗin ruwa da irin mu'amalar zamani da ta zo ta banki ta ƙunshi wannan wato ginshiƙe na haramci wanda haramcinsa ya zo a cikin Alƙur'ani. To sai aka soma kuma rubutu bayan kusan shekara wajen 60, malaman tattalin arziki waɗanda suke musulmi sai suka soma bincike akan ta yaya za a yi wato musulmi su samu tsarin da yake zai tabbatar musu da hada-hadar dukiya ta zamani a bisa tsarin da ya dace da shari'ar musulunci, ba bisa tsarin riba ba. A wannan ya sa aka soma rubuce-rubuce. Rubuce-rubucen nan suka yi yawa, amma duk ta fuskar tunani ne, ba a soma aiwatar da shi a aikace ba. Ba a soma aiwatar da shi ba sai a shekara ta 1963, a lokacin da wato a ƙasar Malaysia aka kafa abin da ake ce ma Tabung Hajji. Wato kamfani ne amma wanda hukuma ta kafa shi, wanda yake karɓan kuɗaɗen mutane da suke so su tara kuɗinsu domin su yi ibadar aikin hajji. Kuɗin nan suna bayar da shi a matsayin wato gudu, wato musahama ne, shine kamar jarinsu da suka bayar wanda za a rinka juya musu. Ribar da suke samu yayin da kuɗinsu zai kai daidai lokacin da kujerar hajji za su iya biyan kujerar hajji, sai su samu su je su yi aikin hajji. Ta haka aka samu hanyar da za a karɓi kuɗaɗe daga hannun mutane, a yi amfani da waɗannan kuɗaɗe ɗin wajen wato ciyar da harkokin tattalin arziki gaba. Domin hatta kai a lokacin nan Tabung Hajji babu wani kasuwanci da za su shiga face wannan kasuwancin ya zamanto kusan shine lamba na ɗaya a ƙasar Malaysia. Sun shiga cikin harkar kasuwancin kwakwa, noman kwakwa da tace ta da wato kai da zuba da fitar da manja. Wannan ya sanya suka yi fice, suka yi suna, saboda albarkar da suka yi, albarkar da suka samu na cewa suna gudanar da harkar tsari, wato suna gudanar da harkar tattalin arziki a bisa tsarin shari'ar musulunci. Saboda haka Tabung Hajji aka ɗauke shi shine farkon ƙoƙari da aka yi a zamanance wajen kafa tsarin hada-hadar dukiya a bisa yadda shari'ar musulunci ta ajiye, wato ba bisa riba ba. Saboda mun san dukkan bankuna suna gudanar da su ne bisa riba, a wanda bayani lokaci zai zo da za mu yi bayanin yadda bankuna suke wato samun kuɗi da kuma yadda riba ta zamanto ita ce ƙashin bayan tafiyarsu. A bayan a shekara ta 1963 aka kafa wannan Tabung Hajji. Sannan a ƙasar Misra aka samu waɗansu su ma suka fara irin wannan harkar ta mudaraba, wanda za su karɓi dukiyoyin mutane a bisa tsarin mudaraba, wanda tsarin mudaraba ɗin nan tarihin musulunci ya nuna wato hanya ce wadda ake iya karɓar kuɗaɗe daga hannun mutane waɗanda suke su ba za su iya kasuwanci ba amma suna da dukiya. Kamar alal misali kuɗaɗen marayu, kamar kuɗaɗen waɗanda suke zawarawa, mazajensu sun mutu sun bar musu dukiya, ba za su iya fatauci ba, ba za su iya kasuwanci ba. Akwai kuma waɗansu wanda yake suna da ƙwarewa wajen yin kasuwancin amma ba su da jari. To sai su karɓi kuɗaɗen waɗannan mutane su je su yi kasuwanci, su yi fatauci. Abin da aka samu na riba a raba tsakanin mai uwar kuɗi da wanda yake zuwa yake gudanar da harkar kasuwanci. Shine abin da ake kira mudaraba ko ake kiransa qirad. Duk dai a cikin littattafan fiqh abu ne wanda yake mun san shi. To a tarihin musulmi, a lokacin da aka kafa Tabung Hajji a Malaysia, a Misra kuma sai aka kafa waɗansu cibiyoyi da suke irin wannan, su karɓi kuɗaɗe daga hannun mutane suna juya su akan harkokin kasuwanci, ana raba ribar. A waɗannan saboda rashin tsari da kuma rashin dokoki wanda yake zai kare dukiyar masu bayarwa, ya kuma kare, ya kuma tabbatar da kan cewa masu su kamfanin da yake gudanar da dukiyar ya yi bisa tsari. Saboda rashin waɗannan dokoki aka samu tangarɗa, waɗannan kamfaninnika suka kare. To sai bayan kusan shekara 12 da wannan, wato a shekara ta 1975, sai aka kafa bankin Dubai, bankin musulunci na Dubai, wato shine Dubai Islamic Bank, wanda wannan an kafa shi ne A bisa tsarin bankin zamani, amma ba zai yi mu'amala da riba ba. A'a, ta yaya za a yi wannan bankin ya zamanto ya zo ya yi mu'amala da mutane har ya samu riba, amma kuma baya yin mu'amala da riba? Domin bankin zamani abin da yake yi, zai karɓi kuɗaɗe daga wajen mutane a matsayin ajiya. Wannan kuɗaɗe da ya karɓa daga wajen mutane, zai rinka ba su wato riba. Ribar da yake ba su, zai ba su ne a bisa cewa shi kuɗaɗen nan nasu tare da kuɗinsa zai ba ma masu neman kuɗi bashi, wato masu neman bashi ya ba su bashi, ya sanya musu kuɗin ruwa. In ya baka miliyan 1, ya ce ka dawo da 1,200,000 alal misali. To in aka dawo 200,000 ɗin nan shine kuɗin ruwan da ya samu riba. To wannan kuɗin ruwan da ya samu riba, waɗanda suka kawo ajiya, shi kuma sai ya ba su wani kaso daga cikin wannan. Saboda haka yana samun a ribarsa tafi ta kason da yake ba ma mutane, da haka yake samun riba wanda zai mayar ma da waɗanda suka sanya jari suka kafa bankin. To da aka zo za a kafa bankin musulunci, sai aka ce to ta yaya bankin musulunci shi zai samu ribarsa? Idan ya ce zai aiki bisa tsarin mudaraba, aminci ya yi kaɗan. In ka ce za ka ba ma mutane kuɗi wanda ka karɓa daga hannun mutane, ta yi kuɗin nan su je su salwanta. Bayan kuma yayin ita tsarin mudaraba, mutumin da aka ba shi dukiya baya lamunce mata, wato domin shi amintacce ne. To sai aka kan cewa tsarin bankin musulunci a bisa wannan wanda aka gina shi a bisa aminci zai wahala yayin da ya zamanto ana yi masa bisa jarabawar farko a ce irin a ce ya zamanto ya samu nasara. Saboda haka malamai da suke bincike akan ilimin fiƙihu, malaman shari'a, suka fito da wato nau'i na mu'amala na wato ciniki na riba, ciniki wanda yake ake ba da riba, ake ƙayyade ribar, shine cinikin murabaha. Cinikin murabaha kamar yadda fiƙihu ya bayaninsa shine ka zo ka sai abu, wato ka zo za ka sayar da abu, ka ce wannan abu ga kuɗinsa a wajena, kuɗinsa a wajena ₦10,000 ne alal misali, ka bani ribar ₦1,000 a kai. In ya ce ya yarda, shikenan sai a ƙulla ciniki. To a bisa wannan sai aka ce to ai bankin musulunci zai iya yin irin wannan kasuwancin. Mutumin da yake son ya mallaki a mota ko gida ko injinan aiki zai iya zuwa wajen banki ya ce banki ka sai min wannan mota ko ka sai min wannan gida, ni kuma ka gaya min ribar da zan bayar, sai in biya ka uwar kuɗinka da riba a bisa lokaci wanda yake za mu yarjejeniya tsakaninmu. Sai ya zamanto bankin ya samu, sai ya zamanto wannan ribar da za a bama bankin shine ribar da zai samu, wanda da shine zai biya ma'aikata, da shine da irin wannan, da wannan ribar ce zai biya ma'aikata, da wannan ribar ce kuma zai ba ma waɗanda suka sai hannun jari ya ba su ribar da suka samu. Abin da ake ce ma almurabaha lil amir bishira, wato wanda yake so a wato cinikin murabaha ga wanda yake umarni a sayan masa, a sai masa abu sannan shi kuma ya saya. To aka zo aka kafa wannan banki, kuma alhamdulillah aka samu bankin ya yi nasara. To wannan nasara da bankin ya samu kuma ya dace a wannan shekarar aka kafa bankin ƙasashen musulmi na duniya baki ɗaya, wato Islamic Development Bank, wanda aka fi sani da IDB. Shi ma wannan ya daɗa ƙara ƙarfafa wato samun karɓuwar bankin musulunci. To a kuma cikin waɗannan shekaru na 1973 da 75 zuwa 1980, sai malamai na addinin musulunci, malaman fiƙihun addinin musulunci suka ce to ai hatta ba ma tsarin banki da aka gina shi bisa riba ba, hatta tsarin inshora da ake yi shi ma tsari ne wanda yake bai dace da shari'ar musulunci ba. Domin inshora ta ƙunshi abubuwa na cinikayya wanda addinin musulunci bai yarda da su ba. Daga cikin abin da inshora ta ƙunsa akwai wato garari, akwai rashin tabbas a cikin mu'amalar da ake yi. Ya rashin tabbas ɗin inshora yake? Idan alal misali mutum ka sai mota, ka ce za ka rinka biyan inshora akan ko da haɗari ya samu, kamfanin inshora zai mayar maka da motarka. Ka rinka ba da kuɗi duk shekara, kana ba da kuɗi. Kamfanin inshora yana karɓar kuɗin nan yana jujjuya su akan harkokin cinikayya domin waɗannan kuɗin su hayayyafa su ƙaru. Idan wani haɗari ya zo ya samu, sai ya sayar maka ko ya gyara motar, ko kuma aka sace motar ya sai maka wata motar.
To ta yiwu ya zamanto kana ta biyan wannan kuɗi, haɗarin bai samu ba. Sai ya zamanto wannan kamfani na inshora waɗannan kuɗin ya cinye su a bilis kenan. Kaga abin da kake tsammanin za ka samu baka samu ba. Idan kuma haɗari ya faru, abin da ka yi ka rinka bayarwa, alal misali ka bayar, ka soma ba da kuɗin inshora na shekarar farko, sai aka sace motar. Kamfanin inshora ya sai maka sabuwar mota. Kuɗin da ka bayar bai kai kimar wannan motar ba. Saboda haka dai babu adalci, ka ba da abu ba ka da tabbas za ka samu ko ba za ka same shi ba. Kamar dai abin da ake malamai suke cewa cinikin kifi, wato cinikin kifi a ruwa. Idan ka je ka ce ma mai yin su, ga kuɗina na sai kifin da zaka kama, ta yiwu ya kama kifi ƙarami, ta yiwu ya kama babba, ta yiwu ma ba zai kama kifin ba. To Allah maɗauka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ciniki irin wannan cinikin, wato algharar. To akwai shi a cikin tsarin inshora wannan. Sannan kuma a cikin su kuɗaɗen da kamfanin inshora suke karɓa, idan suka karɓi kuɗaɗen nan, su kansu za su je su kai banki ne su ajiye, ana ba su kuɗin ruwa akan wannan. Saboda haka haram ɗin sai ta zo ta fuskoki masu yawa wanda malamai suka yi bayani a kai. To wannan ma sai yasa aka soma cewa a waɗannan shekaru aka ce to ya kamata a nemi abin da tsarin wato a inshora wanda yake na taimakekeniya da juna da zai dace da shari'ar musulunci. Shine aka fitar da wato at-ta'minu ta'awuni, kamar yadda ake kiransa a waɗansu ƙasashe, wato shine wato inshora na taimakon juna, ko kuma waɗansu suke kiransa at-takaful. To wannan ya sanya wato aka ga ba kawai tsarin bankin musulunci shine zai zamanto ƙashin bayan tsarin tattalin arzikin addinin musulunci da musulmi za su rinka aiwatar da za su gudanar da tsarin tattalin arzikinsu a bisa gare shi ba. A zamanance aka ga akwai tsarin inshora ma. To da aka yi wannan, sai da wannan tsari shi ma aka soma kafa kamfaninnika na wato inshorar musulunci, sai babban banki na duniya ya ga kan cewa to ai wannan tsari fa da ya zo tsari ne wanda yake ya samu karbuwa a ƙasashe, gashi kuma kamfaninnika, bankunan da ake kafawa da kamfanonin inshora da ake kafawa sai daɗa ƙara samun wato a masu ta'amuli da su suke yi. To kuma yadda tsarin tattalin arzikin duniya yake a haɗe, sai ya sa bankin duniya suka nuna wato sha'awarsu a cikin abin. Manya-manyan bankuna ma waɗanda suke na wato ƙasashe ba na musulmi ba, sai suka ga su ma ai wannan irin wannan mu'amala ta bankin musuluncin zai iya yiwuwa su yi ta ba tare da sun yi wato tsarin riba ba, domin ya nuna kan cewar akwai wani tsari da za a iya wato samun kuɗi daga hannun mutane a juya su a samu riba, wanda su masu aje kuɗin nan za su samu riba, su kuma masu kamfanin da suke karɓan kuɗin, masu bankin, su ma za su samu riba. To wannan sai ya sa wato ƙasashen Turai suka soma a wato kafa cibiyoyi na bincike akan yadda tsarin bankin musulunci yake. Aka soma wato a karanta abin, kuma aka wato tarukan malamai na addinin musulunci, musamman wato Majma' al-Fiqh Islami, shine wato taron malamai na fiqihu na duniya baki ɗaya na ƙasashen wato musulmi, wanda suke yi dukkan kowace shekara biyu biyu, suka tsaya suka binciki irin abubuwa da zai ciyar da tsarin wannan banki gaba. Sannan aka fitar da ƙa'idodi, aka kafa cibiya wadda za ta rinka binciken ƙa'idodin da waɗannan bankuna za su bi a cikin dukkan irin mu'amalar da za su yi. Wannan ya sanya aka ga cewa aka fitar da tsarin bankin musulunci cewa wato ƙashin bayan mu'amalar da za su rinka yi iri uku ce. Iri na farko shine saye da sayarwa, shi kamar yadda muka yi misali muka ambaci wato wannan murabaha ɗin. Waɗanda suke buƙatar a sai musu abu, banki ya sai musu tunda yana da kuɗi. Idan ya sai musu, su kuma su biya banki a hankali, ko kuma su saya, ko kuma bankin ya saya ya ba su haya. In ya ba su haya suna amfani da shi, daga ba suna biyan banki kuɗin haya, banki zai samu abin da zai rinka mayar ma da wato waɗanda suka yi musahama a ciki, wanda suka sa jari a ciki, da kuma a waɗanda su kansu Suka nemi kuɗin, wato da su kansu suke ƙoƙarin su mallaki abin, su ma duk za su samu amfani. Wannan kun ga hanya biyu kenan, da hanyar saye da sayarwa, da hanyar haya, sannan da kuma hanyar haɗin gwiwa. Hanyar haɗin gwiwa ɗin nan shine bankin zai iya karɓan kuɗaɗe daga hannun mutane, sannan ya shiga cikin kasuwanci. Abinda duk aka samu na riba ya raba tsakaninsa da waɗanda suka sanya jarinsu a ciki. Ko kuma ya karɓi kuɗaɗen mutane, ya tattara shi kansa bankin ya sa kuɗinsa, ya karɓi kuma kuɗin mutane su ma a ciki ga baki ɗaya, a rinka juya shi ta yadda za a samu riba baki ɗaya. To wannan tsari a ƙasar mu ta Najeriya kusan tun lokaci tun a wato 1991 aka kafa doka wadda ta ba da damar a kafa banki wanda yake a bisa asasin raba riba da asara, abinda aka kira shi profit and loss sharing bank, wato banki da yake raba riba in an samu, ya kuma raba asara idan abin Allah ya kiyaye aka samu asara din. To aka yi ta ƙoƙari a kafa banki. A lokacin nan akwai bankin Albaraka, akwai bankin Al'aqida da aka yi ƙoƙari a kafa, to amma abin bai yiwu ba. To a shekara ta 2003, lokacin da aka fara yunkurin aiwatar da shari'ar musulunci, an yi ƙoƙari a kafa bankin musulunci, aka samu jari daidai gwargwado da za a samu license. To kwatsam sai babban bankin Najeriya sai ya ce ai jarin da ake kuɗin jarin da ake buƙata domin a samu lasisi na banki, sai ya ninka shi, wato ya ninka shi ninki 10, daga biliyan 2.5 ya mai da shi biliyan 25. To tun a lokacin nan ake ta ƙoƙari kan a samu wannan kuɗin domin a samu lasisi na bankin musulunci, abin ya gagara. Domin abin da aka lura shine musulmi da dama a Najeriya suna kyamar mu'amala da banki saboda gudun riba. Domin mun san cewa riba, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi narko a kan cewar idan mutane ba su daina cin riba ba, to su sani cewa yaƙi zai zo musu daga wajen Allah da manzansa. Fa in lam taf'alu fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasuli. To wannan ya sanya musulmi suke kyamar mu'amala tare da banki. Don haka aka yi ta ƙoƙari a ga kan cewa a kafa bankin musulunci wanda zai sa mutane su samu wato mafita daga cikin wannan ƙangi na mu'amala wadda za ta janyo wa mutum fushin Allah jalla wa'ala. Domin dai banki yana daga cikin abin da ake buƙatarsa domin ci gaba da tattalin arziki. Domin wani kasuwancin ba za ka iya yi ba, dole sai ka samu haɗin gwiwa da waɗanda suke da wato da waɗanda suke da jari mai ƙarfi domin a samu a yi wannan kasuwanci ɗin. To da aka canja wato a kuɗin da ake buƙata, da aka ƙara wannan kuɗi da ake buƙata na bankin musulunci domin a samu lasisin banki a Najeriya, abin ya gagari musulmi. Aka yi wajen shekara kusan 8 abin ya gagara, ana ta ƙoƙari ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. An yi ƙoƙari a tara kuɗaɗe ta hanyar masallatai, ta hanyar wa'azi, ta hanyar manya-manyan 'yan kasuwa na musulmi da gwamnatoci da suke aiwatar da shari'ar musulunci, abin da ya gagara. To sai da tukuna Allah ya kawo wato gwamnan banki wanda yake musulmi, wanda yake kuma ya fahimci tsarin bankin musulunci. Domin shi tsarin bankin musulunci baya buƙatar wato uwar kuɗi wanda zai zamanto shine jarinsa kamar irin na bankunan da suke mu'amala da riba. Domin shi bankin musulunci akwai waɗanda suke sanya jarinsu a ciki domin a yi cinikin haɗin gwiwa, ciniki da ake yi bisa tsarin mudaraba. Su daban suke, su kuɗinsu yana kama da asalin jarin shi kansa bankin. Don haka bankin musulunci baya buƙatar jari kamar irin bankunan da suke na riba. To don haka sai aka fito da tsari wanda bankin musulunci, idan mutane suna so su kafa bankin musulunci, idan suna da biliyan 5 za su iya kafa bankin musulunci a mantika wato guda biyu daga cikin mantika guda, daga cikin wato sassa guda shida na Najeriya. Najeriya tana da sassa guda shida: arewa maso gabas, da arewa ta tsakiya, da arewa maso yamma, da kudu maso kudu, da kudu maso yamma, da kudu maso gabas. To idan aka samu gunduma guda biyu kamar arewa maso yamma da arewa ta tsakiya, in wato masu kafa banki suna da biliyan 5 za su iya kafa irin wannan bankin. Idan kuma suna da biliyan 10 za su iya kafa bankin da zai samu laisinsi da zai iya buɗe rassa a dukkan faɗin Najeriya baki ɗaya. To haka aka gyara tsarin A bisa na babban banki, wanda wannan shine ya ba da dama aka kafa wato bankin Musulunci na farko, shine bankin Jaiz. Kuma sai aka ba da dama ga su kansu bankunan da suke wato bankuna irin na zamani, ba na tsarin bankin Musulunci ba, za su iya buɗe taga wanda za su iya karɓan kuɗaɗen mutane su juya musu kuɗaɗensu a bisa tsarin shari'ar Musulunci, ba bisa tsarin riba ba. Duk da yake bankuna ne na riba, amma ba za su sun yadda cewa ba za su yi mu'amalar riba ba. Kuma kuɗin duk wanda ya sanya kuɗinsa a wannan tagar ba za a cuɗanya shi da kuɗin waɗanda da kuɗin ɓangaren da yake harkar riba ba. Aka sanya dokoki na yadda za a raba kuɗin, hatta wato dukkan mu'amala da dukkan takardu da dukkan wata hada-hada da za a yi ta tsarin wato ita tagar bankin Musuluncin ta zamanto daban da ta tsarin wanda ake gudanarwa ta riba. Sannan aka sanya kowane bankin, sawa'un banki wanda yake sawa'un shi kamar Jaiz wanda yake dama na Musulunci ne tsarla wato zalla, ko kuma wanda yake taga ne na bankin da yake mu'amala da riba amma ya ware wani ɓangare na cewa wannan mu'amalarsa ba za ta riba ba za ta shiga ciki ba. Aka ce dole ne sai sun sanya wato majalisi na malamai waɗanda za su rinka sa ido kuma su tabbatar da cewa dukkan mu'amalar da ake a wannan bankin ta dace da shari'ar Musulunci. Domin shi bankin Musulunci ya sha bamban da bankunan a zamani ta hanyar cewa ba wai kawai idan an kawo mu'amala in an ga akwai riba a cikinta sai a je gaba gadi a yi ba, kamar yadda bankunan zamani suke yi. A'a, dole sai an tabbatar wannan mu'amalar ta dace da shari'ar Musulunci. Kuma ba wai kawai dacewarta da shari'ar Musulunci ba wai kawai ya tsaya ne akan cewa babu mu'amala ta riba a ciki ba. Domin hanyoyin da ciniki yake ɓaci a cikin addinin Musulunci ba kawai ta hanyar cin riba ba ne. Akwai cin dukiya ba da haƙƙi ba, shi ma wannan mu'amala ce wadda yake ba a yarda da ita a cikin shari'a ba. Akwai yin ciniki ta hanyar gharar, ciniki wanda yake ba shi da tabbas, ciniki wanda yake akwai jahilci akan abin da kake saya ko akan farashin abin da kake saya ko akan sharuɗan da aka sanya maka na wannan ciniki. Akwai ciniki na waɗanda yake wato abubuwa da ba a yarda a yi cinikinsu a cikin shari'a ba, kamar naman alhanzir, kamar giya, kamar harkar caca, kamar harkar wato filafilai na batsa. Duk waɗannan abubuwa ne da ba za a yi, bankin Musulunci ba zai iya mu'amala da su ba. Mutum ya zo ya ce yana da gona ta kiwon alade, yana buƙatar bankin Musulunci ya ba shi kuɗi domin ya gyara wannan gonar ko domin ya sayo alade. Ga komai ribar da ke cikin wannan ciniki, bankin Musulunci bai isa ya yi haka ba. Ko da kuwa ma'aikatan sun ce su suna ganin wannan harka ce wadda yake akwai riba, to in aka kawo ta wajen malamai, malamai sai su ce wannan bata dace da shari'ar Musulunci ba. To wannan ya sanya bankunan Musulunci a ko'ina, ba wai kawai a Najeriya ba, wato suke samun wata ɗabaka ta a tsare su daga yin abin da yake bai dace ba. Wanda shine ya sanya lokacin da bankuna suka rinka karyewa a shekarar 2007, 2008, bankunan Musulunci a duniya baki ɗaya su ba su samu wannan asarar ba. Saboda yawanci abin da ya sa bankunan nan suka rinka karyewa, saboda sun je sun sanya kuɗinsu ne a cikin wato cinikin bashi, a cikin sayan bashi. An sai bashi akan bashi akan bashi, wanda yayin da na ƙarshe ya kasa biya sai ya sanya na biyun ya kasa, na ukun ya kasa, har ya koma ya zuwa ga asalin waɗanda suka je suka sayi wannan bashin, ya zamanto a sun rinka wato bankuna da manya-manyan kamfanuka na inshora suka rinka karyewa. To bankunan Musulunci, tunda mu'amala ce wadda irin wannan mu'amalar duk da yake akwai riba a ciki amma bata dace da shari'a ba, ba za su iya yin wannan ba. To wannan mu ma tsarin mun zo da shi an zo da shi, an zo mana da shi a Najeriya kan yadda yake za a tsare, za a tabbatar da kan cewa bankunan nan suna mu'amala bisa tsarin da shari'ar Musulunci ta yadda da shi. Kuma wannan tsari ba wai kawai ana duba wato abin da wata mazhaba guda ɗaya daga cikin mazhabobi suka tsaya ba. Malaman nan suna bincike su duba abin da dukkan mazahib suka faɗa domin a ga hanya mafi sauƙi wanda yake za a samu mu'amala da ta dace da shari'ar Musulunci kuma ta kawo sauƙi ga al'umma, ta kawo mafita. Domin maƙasudi shine kan cewa dukkan mu'amala a cikin shari'a halal ce sai idan haramci ya, sai dai idan an samu wani abu wanda yake zai kawo mata haramci. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana sauƙi a cikin addini. Dole ana buƙatar wato cibiyoyin hada-hadar dukiya domin a haifar da Wato samun ci gaba da ci gaban tattalin arziki. To wannan a tsari da aka fitar da shi na bankin Musulunci kuma ya aka fara aiwatar da shi, abu ne wanda yake zai kawo mana canji da ci gaba ga rayuwar musulmi a Najeriya. Domin musulmi yanzu za su iya a shiga cikin harkar kasuwancin da da in ma sun shiga to suna yi ne da saɓon Allah, wanda yake kuma mun san Allah Maɗaukakin Sarki ya kwashe albarka a cikin riba. Amma yanzu za su iya shiga cikin harkar kasuwanci babba na saye da sayarwa daga ƙasashen waje da tura kaya zuwa ƙasashen waje da kafa masana'antu ba tare da sun kai ya zuwa ga saɓon Allah jalla wa'ala ba, ta hanyar tsarin banki wanda yake Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda da shi. Kuma abin bai tsaya kawai akan bankin Musulunci ba, hatta tsarin inshora ma an zo da shi wanda yake na Musulunci. Domin yayin da Babban Bankin Najeriya ya fitar da tsarin yadda za a kafa bankunan Musulunci da yadda za a rinka gudanar da su da yadda za a rinka ba su license da irin dokokin da za su rinka bi da irin tsarin da za su bi wajen tabbatar da cewa an dace da shari'a, wannan ya sanya sauran masu kula da ɓangarorin gudanar da hada-hadar dukiyar kuɗi su ma suka yi bakin ƙoƙarinsu. Wadda wato a hukumar da take kula da take ba da license ga kamfanin inshora, su ma sai suka fitar da wato dokokin kafa kamfanin takaful, wanda a yanzu akwai kamfanin takaful su ma a Najeriya waɗanda yake mutum zai iya yin inshora, sawa'un in zai siyo kaya ko in ya sai mota ko kuma ma inshorar lafiya, wato ya rinka aje kuɗinsa domin ko da wani abu zai same shi, ko da wato a wata musiba ka auku gare shi, wannan za su taimaka da shi da waɗanda suke cikin wannan da suke da shi da waɗanda suke wato suka yi haɗayya a cikin tara kuɗinsu, za su taimaka ma juna wajen ɗaukan wannan asarar da sauƙaƙe ta ga wanda wannan asarar ta same shi. To an fitar da wannan tsarin kuma an so mu aiwatar da shi. Haka zalika kamfaninnika waɗanda yake suke sayar da hannun jari, su ma an ba su dama a kafa kamfaninnika waɗanda suke za su rinka karɓar kuɗaɗen mutane suna juya su a cikin kasuwar shinko, abinda ake ce ma wato wato capital market, Islamic capital market entities, wanda yake suna karɓar kuɗaɗe daga hannun mutane ne su je su jujjuya su wajen harkokin a wajen sayan wato hannun jari a cikin kasuwar shinko. Amma ba sa sayan hannun jari na kamfani sai kamfanin da yake ya dace da ka'idar shari'ar Musulunci. A yanzu a Najeriya akwai kamfaninnika 12 zuwa 15 waɗanda suke hannun jarinsu haka yake kuma wato ya dace da shari'ar Musulunci. An kafa abin da ake kira Islamic index, wato wani miƙiyasi ne wanda yake bibiyar hannun jarin waɗannan kamfaninnika waɗanda mu'amalarsu ta dace da shari'ar Musulunci. Wato abin da ake nufi da nan kamfaninnika da mu'amalarsu dace da shari'ar Musulunci, wato abin da suke yi, harkar da suke yi harka ce da shari'a ta yarda da ita. Kamar alal misali kamfanin siminti, kamfanin fulawa, kamfanin sukari. Kuma wannan kamfani ya zamanto wato in ma har yana karɓar bashi wanda yake biya da ruwa daga wajen banki, to bashin ɗan ƙanƙani ne, bai kai yawan dukiyarsa ba da yake juyawa. Kuma baya sanya kuɗinsa a cikin banki da zai rinka karɓar riba, zai rinka karɓar kuɗin ruwa, sai in ya zamanto tilas. To irin waɗannan ƙa'idodi aka bi har aka fitar da kamfaninnikan nan. Kullum ana samun, ana dubawa a gani idan wani kamfani ya fita daga cikin ƙa'ida daga cikin waɗannan ƙa'idodi, to sai a fitar da shi daga cikin jerin, daga cikin wannan da'irar ta abin da ake kira Islamic index. Da haka yanzu mutumin da yake so ya sayi wato hannun jari a cikin kasuwar shinko ta Najeriya wadda ta dace da shari'ar Musulunci, kawai zai rinka bin wannan wato wannan miƙiyasi, wannan miƙdari, abin da ake kira Islamic index, shi zai rinka bi kawai sai ya rinka sayan jarinsa, domin kamfani ba zai shiga ba sai ya cika waɗannan sharuɗai, wanda kuma wato waɗanda suka sanya waɗannan sharuɗai malamai ne wanda suka san shari'ar Musulunci. Idan kuma kamfani bai cika wannan sharuɗai ba, sai a fitar da shi, ya zamanto an tsare dukiyar mutum, ana ƙoƙari dai ya zamanto kan cewa an ci halal. Muhimmancin duk da ake wannan abun fa 'yan uwa shine domin a tsarkake dukiya, saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a cikin dukiyar halal. Daga cikin dukiyar halal ne mutum zai samu addu'o'insa Allah ya karɓa. Daga cikin dukiyar halal ne mutum zai samu Allah ya rinka bashi ƙarfi wajen ɗa'ar Allah. Dukiyar haram kuwa Allah ya ɗebe mata albarka, kuma dukiyar haram ta kai mutum ya zuwa ga saɓon Allah. To shi yasa musulmi suke ta ƙoƙari a kan cewa an fitar da tsarin bankin musulunci da tsarin tattalin arziki na shari'ar musulunci. Saboda haka a yanzu muna da ɓangare uku na tsarin tattalin arziki na shari'ar musulunci a Najeriya. Muna da ɓangaren banki na musulunci, muna da ɓangaren inshora ta musulunci, muna da ɓangaren mu'amala ta kasuwar shinko ta musulunci. Kuma a yanzu a maganan nan da ake yi, wato gwamnatoci waɗanda suke na jihohi na musulmi za su iya zuwa kasuwar shinko in ba sa so, domin kada ma su je bankuna su ce za su karɓi bashi da ruwa, za su iya zuwa kasuwa ta inda kamfaninnika da masu kuɗi, maƙudan kuɗi za su iya bayar da jari ga gwamnati domin ya zamanto su ma sun samu riba. Gwamnatoci za su iya zuwa su samu wannan kuɗi ɗin ta hanyar da ya dace da shari'ar musulunci. Duk an fitar da ƙa'idodi wanda hukumar kula da kasuwar shinko ta kawo wannan tsari, abinda ake kira da tsarin wato dokokin da suke gudanar da mu'amala da sukuk. Sukuk su ne wato takardu ne na shaidar mallakar wato mallakar jari a cikin wata harka ta kasuwanci, ko kuma mallakar jari a cikin wato wata kadara wadda yake take wadda ake samun riba a ciki, wanda wannan ribar in dai kana da wato wannan shaida ta ka mallaki wani juzu'i na wannan kadarar, to duk ribar da wannan kadarar ta kawo kai ma kana da rabonka. To idan mutum aka bama wato aka tara kuɗi, mutane suka sayi jari na wannan kuɗin, sai a tattaro kuɗin a bayar da shi ga gwamnati. Gwamnati ta sayi wata kadara ko ta gina wata hanya a sanya wa mutane kuɗi da za su rinka biya, ko ta gina airport. Abinda kamfanukan jirgin sama da masu mu'amala da airport nan suke bayarwa na samun riba, wannan shine za a rinka mayar da shi, ribar da ake samu a rinka mayar da shi ga mutane. Daga baya gwamnati ta sai wannan airport ɗin daga hannun mutane, a mayar ma da mutane kuɗinsu da suka sanya. To yanzu wannan tsarin shi ma yana nan. A kwanan nan ba da daɗewa ba waɗansu daga cikin jihohi na musulmi za su soma wato shiga cikin wannan kasuwa domin su samu jari da za su ciyar da ƙasashensu gaba ta hanyar gina makarantu da gina hanyoyi da gina asibitoci, wanda mutane ne za su rinka bayar da wannan kuɗi da bankuna waɗanda suke na addinin musulunci, ba bisa tsarin riba ba, a'a, bisa tsarin wato samun amfani da samun raba riba. To wannan shine wato kaɗan daga cikin abubuwan da aka samu aka yi a Najeriya, wanda da wannan muke fata wato ƙasashen musulmi za su shiga cikin tsarin wato kasuwancin zamani domin su amfana ma kansu, su amfana ma duniya baki ɗaya, kuma su tabbatar da kan cewa ita shari'ar musulunci ta zo ne ta hukunta komai da komai a rayuwa. Kamar yadda Salmanul Farisi ya ruwaito cewa wani daga cikin wato mutanen ahlul kitab ya zo yana ce masa, allamakum nabiyyukum kulla shay'in hatta al-khira'a. Ya ce masa, annabinku salawatullahi wasalamu alai ya koya muku komai da komai, hatta tsuguno ya koya muku. To wannan abin, irin wannan mu'amala ta tsarin tattalin arzikin addinin musulunci shi zai sanya mu mu ƙara yaƙini da gaskiyar manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Ahlul kitabi a zamanin da suke cewa mu mun lura annabinku sallallahu alaihi wasallam ya koya muku komai, hatta yadda za ku tsuguna wato ku yi bayan gida ya koya muku yadda za ku yi, ballantana manyan abubuwa kamar harkar kasuwanci. Saboda haka wannan zai da ƙara mana yaƙini akan wato cewa shari'ar musulunci ta zo ne ta gudanar da rayuwarmu tun daga abin da muke yi a cikin gidajenmu har abin da za mu yi a waje da kasuwanninmu da cikin gwamnatocinmu da sauransu. A wannan ya nuna mana kuma kan cewa shari'ar musulunci rayayyar shari'a ce, ba a dankwafe take ba, ba a tsaye kawai take ba. Tana duba dukkan abin da zamani ya kawo, ta fitar da wato amsa akan dukkan mushkila, akan dukkan abin da ake nema a samu maganinsa, za mu samu a cikin shari'ar musulunci. Wannan misali ne rayayye akan wato a irin wannan wato cika ta addinin musulunci da kuma Cika ta ni'imar Allah da Allah Maɗaukakin Sarki da ya yi ga musulmi, kamar yadda Allah Ta'ala ya ce: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." A wannan rana na cika addinin ku a gare ku, na kuma cika ni'imata a gare ku, na yarje muku da addinin Musulunci ya zamanto addini a gare ku. To wannan yana ɗaya, wato wannan duk zai kun ga wato yanda tsarin tattalin arziki shi kansa yake da alaƙa da aƙida, yake nuna mana aƙidar cewa addini cikakke ne, kuma addini ya ƙunshi komai, addini ya shirya mana dukkan abin da muke buƙata a rayuwarmu. Don haka abin da ake buƙata da musulmi shine su ƙarfafa waɗannan cibiyoyi da aka kafa na shari'ar Musulunci, domin ƙarfafa su ƙarfafa addinin Musulunci ne. Idan kuma fa aka bar su ba a ƙarfafa su ba, aka bar su suka karye, to kafin a sake kafa wani abin sai illa ma sha Allahu. Domin wannan idan suka karye, wannan zai sanya mutane su yi mummunan zato, su rinka ganin kan cewa ai tsarin ne ba ingantacce ba. Alhali ko wannan kuskure ne. Tsarin nan ya yi nasara ba kawai a ƙasashen musulmi ba, ya yi nasara hatta a ƙasashe waɗanda suke ba na musulmi ba. A ƙasar Birtaniya yanzu akwai bankunan Musulunci guda biyar, wato kamfaninnika da suka kafa bankunan Musulunci guda biyar, rassansu kuma suna nan a dukkan garuruwa na Birtaniya. A ƙasar Singapore, wanda yake ba ta musulmi ba, su ma akwai wa'annan bankuna. A ƙasar America ana yin harkokin kasuwanci da dama a bisa yadda tsarin shari'ar Musulunci take. Sai dai saboda ba sa kira su ce wannan an yi shi bisa tsarin shari'ar Musulunci, amma dai an bi tsarin ne saboda ganin cewa tsari ne wanda yake ingantacce, tsari ne wanda yake mai kawo amfani. Saboda haka ba abin da zai hana shi ya aiki a Najeriya. Abin da yake wajibinmu shine mu ƙoƙari a mu sanya waɗannan cibiyoyi, mu sanya waɗannan bankuna da kuma kamfaninnika na inshora su yi aiki ingantacce ta hanyar mu ma mu je mu sanya jarinmu a ciki, mu je mu buɗe, wato mu je mu yi ajiya a ciki, mu yi mu'amala tare da su. Kada mu bari su karye, kada mu bari su durƙushe. Domin waɗansu suna cewa ai abin da ya yi a waɗansu ƙasashe ba zai yi a Najeriya ba, saboda Najeriya abubuwa ba sa tafiya daidai. Wannan ba haka ba ne. Abubuwa nawa ne aka yi a waɗansu wurare suka zo suka tafi a Najeriya? Ga harkar waya ɗin nan, harkar waya ta salula, yadda ta ci nasara a sauran ƙasashe haka ta zo ta ci nasara a Najeriya. Bal nasarar ta a Najeriya ma ta fi a bisa sauran ƙasashe. Don haka idan aka zo aka bi wannan tsari na bankin Musulunci, haka za mu ga ya yi nasara kamar yadda ya nasara a sauran wurare ko ma sama da haka. Kuma muhimmin abu da ya kamata mu kula da shi a nan wajen shine mu koma littattafanmu na fiƙihu, mu tsaya mu karanta fiƙihu, mu fahimce shi a raye, mu fahimce shi a wato a aikace. Ba kawai ne fiƙihu ba kawai abin da za a karanta ba ne a rinka kawo maka misali da abubuwa da suka riga suka wuce can da wanda yake babu su a yanzu. Akwai misalai yanzu na yau da za mu fassara fiƙihu da shi. Sau da yawa mutane za su karanta fiƙihu sai su tsaya kawai akan babukan ibada, ba sa zuwa su karanta babukan mu'amala. Alhali ko gashi muna gani Sayyidina Umar yana cewa duk wanda bai san babin ciniki ba bai kamata ya zo ya zauna a cikin kasuwanninmu ba. Saboda haka mu koma mu karanta fiƙihu domin mu fahimci yadda ake gudanar da tsarin cinikayya na zamani wanda yake daga cikin fiƙihun nan ne ake gudanar da shi. Yanzu muna zuwa za mu karanta a wato gashi nan duk cinikayyan da ake irin su murabaha da mudaraba da musharaka da musaƙa da muzara'a, duk waɗannan abubuwa ne da muke karanta su a cikin littattafan fiƙihu, kuma yanzu ana gudanar da su a aikace a cikin tsarin bankunan Musulunci. To wannan ya nuna mana kan cewa abin da muke malamanmu suka rubuta shekaru dubunnai da suka wuce abu ne wanda yake rayayye, kuma abu ne wanda yake za mu iya daɗa ƙara rayar da shi ta hanyar waɗannan mu'amaloli wanda aka zo ake yi. Kuma bi iznillahi a wannan zai nuna mana ingancin shari'ar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma zai nuna mana kyan addinin Musulunci wanda hatta waɗanda ba musulmi ba za su rinka sha'awarsa. Domin tsarin bankin Musuluncin nan ya tabbata kan cewa hatta waɗanda ba musulmi ba sun fi jin daɗin mu'amala da shi bisa mu'amala da tsarin bankin riba. A ƙasar Malaysia waɗansu bankuna sama da kashi 50 cikin 100 na waɗanda suke mu'amala da su ba musulmi ba ne, Tare da cewa waɗanda ba musulmi ba su ne waɗanda suke wato kaɗan a ƙasar Malaysia, amma saboda ganin yadda tsarin adalci da ke cikin shari'ar musulunci yake, sun zo suna mu'amala tare da waɗannan bankuna. Saboda haka wannan, in muka tabbatar da kyan waɗannan mu'amala, shi kansa hanya ce ta yin da'awa, ta hanya ce ta kiran waɗanda ba musulmi ba zuwa ga addinin musulunci, ta hanyar za su ga cewar mu'amalar musulmi ta ƙunshi wato gaskiya da amana da adalci da kuma bayani, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masu ciniki idan suka yi gaskiya, suka bayyana komai abin da suke yi, Allah zai sanya albarka a cikin kasuwancinsu. To abin da tsarin wato tattalin arziki na addinin musulunci ya kunsa kenan. Sai dai a addu'ar mu, Allah Maɗaukakin sarki ya inganta mana rayuwar mu ta musulunci a cikin ƙasashen mu baki ɗaya, musamman kuma a ƙasar mu ta Najeriya. Allah ya ba mu ingantacciyar rayuwa wadda take ta dace da shari'ar musulunci, wadda za ta ba mu rufin asiri da sutura da ci gaban addininmu. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu albarkar da ya sanya a cikin bin shari'ar musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.